Akwai kira wanda ya kamata mu yi ga jami'an kiwon lahiya, wanda mutane suna ƙorafi, kuma ƙorafin da suke yi shine mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani tare da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sun taru su yi mitin, aka rage kuɗaɗe na asibiti wanda talaka za shi ji sauƙi a cikin rayuwa ta kashi 50 daga cikin 100. Mace mai ciki, tun daga ɗaukar cikinta, ma'ana awo, har aihuwa, duk abin da za a yi a likita dai, ba wanda za a rubuta ma takarda a ce babu shi ta yi ka sawo ba. Ana ganewa? Wannan za a yi mata shi kyauta ne har shekara 5.
In dai cikin likita na za.
Ana fahimta? Wannan tsari ya fara aiki tun 1 ga watan September wanga da ya kama. Yau muna kwana 23 da wannan ya fara aiki. Idan wankin ƙoda na ana yin sa jika 150 duk sati. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, da ganin halin da talakawa suke ciki, aka ce a dinga yi musu kyauta, ba za a amshi ko dala ba. To, mutane suna ƙalubalantar likitoci ɓangaren wannan sauƙi da aka ce an saya a cikin asibiti, su ba su gane shi. Ta wace hanya ba su gane shi ba? Ta hanya in suka zo a rage musu wannan kaso. Ni na zo asibiti satin can da ya wuce, na zo wani al'amari ya kai ni, kuma da ni zo da takardu, tabbace haƙiƙan shaida nake har gaba ga Allah a tambaye ni. Abin nan jika 5 aka yi ne. Sun ka ce mini yanzu gashi nan 500 na za ka biya bisa ga sauƙin da an kai. Ban sani ba dan sun gane ni na komi na dai, Allahu alam. Ni dai na yi kyaukyawan zato dai abin yana gudana yadda ya kamata. To amma mutane sun ce bai gudana kamar yadda an ka faɗi a cikin kafafen yada labarai na ƙasar Nijar. A jiya an ce directeur régional na nan garin Tawa na likita gaba ɗaya ya yi kira ga manema labarai. Yanzu ma kaki in shigo sai da aka gwada mini bidiyo ka ko ai kai ai shaida ko aka ce ga bayanunukan da ya yi cewa tabbaci haƙiƙa wannan sauƙi akwai shi. Amma ya ce matsalar da ake samu akwai ɓata gari waɗanda suke yaudarar mutane suna amsa kuɗi ba tare da an ce su amsa. Haka suka ce ko ba haka suka ce? Kai a shaida ne tare da kai na an kai muna bayani yanzu. Kuma suka ce su yi ya nemi manema labarai na Tawa gaba ɗaya, ya zamna da su, ya yi musu cikakken bayani, za su sanya shi a kafafen yada labarai na garin Tawa da kewaye gaba ɗaya. To mu yanzu abin da muke kira zuwa ga shi directeur régional, directeur na jiha gaba ɗaya, kai ke mallaka ƙauyuka. Wannan wa dole sai kun tahi tsaye, aiki na wanda an rige an ɗora muku shi. Da wallahi tallahi yanzu nan ma kaki in iso, wallahi akwai wani bawa Allah daga Cote d'Ivoire ya yi mini bokan, yana cewa malam ya kamata a yi magana, sauƙin nan wanda aka cewa an sayya, wallahi ƙauyuka babu shi.
Ba a gane ba.
Kenan ya kamata ku tahi tsaye, jami'an tsaro tare da jami'an asibiti, a rinka zagayawa kowace likita. Duk wani ɓata garin da aka ga ya canza bisa ga tsarin da mai girma shugaban ƙasa ya hauda, ya ƙara daidai da tamma 5, dala guda ku, to a kamo shi a hukunta shi, domin an gama su da Allah ne sun ƙi da Allah. Al'amarin nan dai hukuma ta sayya shi, ba kuɗinka na ba, ba kayan aikin kana ba, in ka yi aiki biyan kana akai. Hukuma ce da ganin tausayin talakawanta ta ce ta rage musu wani abu daga cikin al'amarin asibiti.
Ganin damarsa.
To saboda girma Allah, mina na an naka ciki da za ka kima talakawa abin da hukuma ta ce a musu? Mi an naka ciki? Kuma kai ana biyan ka albashinka Na aikinka.
Na aikinka.
Saboda haka kira da muke yi da babban murya zuwa ga directeur régional da kuma su jami'an asibiti, wallahi ku ji tsoron Allah. Nan ho gaba, tun daga nan ga birni har ƙauye, wallahi idan aka samu mutunan da yake bibiya akan wanga tsari wanda hukuma ta fitar, ga yadda mai girma shugaban ƙasa ya ce a yi da shi da majalisar ceton ƙasa, an ka same ka kai kuma ga yadda kake yi ba bisa ga ƙa'ida ba, wallahi duk abin da ya same ka nan gaba, kakka zargi kowa, ka zargi kanka.
Kuka da kanka, na'am.
Tunda da shi directeur régional ya ce su ba su sa kowa shi wannan abu ba bisa ga ka'idar da an ka ce bisa ga haka abu yake. Kuma ni na gani, na zo asibiti ta nan garin Tawa, na ga haka nan na. Amma wasu sun ce cikin asibitocin da a cikin garin Tawa, ba hôpital ba, sun ce ba haka nan na ba.
Da kuma ƙauye.
Da kuma ƙauyuka. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Kar ku ba mayyanku kumiya, domin duk abin da za ku yi za a zargi mayyanku na. Kaga shi directeur dole a zarge shi. Duk abin da ya tafi zai komo na akan directeur, a ce shi na abai ba da umarni ba. Alhali su ko ba da sanin suna ba kuke yawan ga aiki. Ku ji tsoron Allah. Nan wa gaba idan aka samu shaida akan wannan al'amari na cewa ga yadda hukuma ta ce a yi, kai kuma ga yadda ka yi, kuma ga takarda ka ba da, to wallahi ka tabbatar da duk matakin da aka ɗauka akan ka, kai na ka ja kanka.
Kai ko ga yadda.
Don wanga abu ya hita da zaman tausayi, ya hita da zaman imani. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayi wanda ke tahiya a cikin ƙasa, balle mutumin da bai da lahiya. Wanda ke cikin sama ya ji tausayin ka. Yaushe ne wanda ashiwa gabanni sun ce sun rage, kai ka ƙi ragewa? Wace manufa a gare ka? Ko kai adda kuɗi ba ka taimaka ma marasa lahiya? Balle hukuma ta ga tausayin talakanta, ta ce an rage mai kaso kaza bisa ga kaza, kai ka kire da shiga wannan sauƙi.
Kai aiki.
Saboda wace manufa? To wannan gaban mutane su kiyaye kansu. Wallahi duk abin da nan gaba ya samu wanda ya kuskura ya yi abin da ba hukuma ta ce ba, har aka samu kwakwaran shaidu, to za a kai magana inda ta dace. He, za a kai magana inda ta dace. Da haka mutane su kiyaye kansu. Talaka suna korafi, birni da ƙauye, kuna aikata ba tare da sanin mayyanku ba. Kaga wannan zalunci ne. Saboda ku ji tsoron Allah. Ko ba a tugume ka ba a nan duniya, akwai gobe alkiyama. Wallahi sai ka biya wannan haƙƙi, tunda hukuma ta rage matalakawa shi. Da haka mutane su kiyaye kansu. Saboda duk abin da hukuma ta ce ta sauƙaƙa ma talakawa, to a yi shi bisa ga yadda hukuma ta ce. In ku aka same ka da hujjoji ingantattu, gashi kai baka yi wadda an ka ce ba, birni da ƙauye, to duk abin da aka tugume ka akan shi, kai ka jawo ma kanka. Babu wani sani ko wani abu ka ce awo da Allah ya taimaka ma kuka a ka kiyayi kanka daga yau. Bakin shi ga. Tunda an gama ku da Allah, ayi korafi, ayi magunguna, talaka ba za su fasa kuka ba a kanku. Kuma mayyanku sun ce su ba da sanin su kuka yi haka ba. To kenan abin da ya dace shine doka ta buge ka, tunda ba za ka bi gaskiya ba.
Ka taka.
Saboda Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin.
Allah ya tsare mana ƙasan mu.
Amin.
Allah ya tsare mana shugabannin mu.